Ganin yadda wannan wato cikowa ta masu abin hawa, wato masu ƙoƙarin hawa a Daidaita Sahu, a wato abin hawa ke fafatawa. Kuma a yanzu haka zan iya gano ɗaya daga cikin irin manyan motocin da aka samar na wannan zirga-zirga wanda yanzu haka ke karatowa, ga dukkan alamu a cike take. Sai dai kamar tattaunawa mai da ta kasance da waccan dattijuwa, a kaji yadda ta yi korafi na yadda akan samu cikowa ko marasa ƙarfi sai ya zama ba samu damar abin nan ba. Ga dai ɗaya daga cikin motocin ga ta nan a cike makil. Shin alama ne da ke nuna ƙarancin su ne ko kuma yaya abin yake?
Sai baba.
To kun ga yadda ake jiran tsammani. To mu je ga ganin yadda ake wannan cunkoso. Cikowa ta wato samun wannan abin hawa. To ga ɗalibai nan ma dai da suka zama wato daga cikin waɗanda dai har ila yau ba su samu abin hawa ba. Kuma ƙurƙura irin wannan akan samu waɗanda kan taimaka wajen ɗaukan ɗalibai ko kuma sauran al'umma da ke neman agaji na wato rage masa hanya. Har ila yau kuma kamar yadda na faɗa a farko, waɗannan bas-bas waɗanda a baya su aka sani idan aka yi magana ta wato kai da komo na ababen hawa a jihar Kano, wato na haya kenan, yanzu da alama kasuwarsu ta ɗan dawo. Ga nan dai a cike, kowa fata yake ma na ganin ya samu gurbi a ciki, saɓanin yadda a baya ɗin za a ga ana wato da ƙyar masu motocin kan samu ma'abota ko kuma abokan hulɗa.
In suka je ba motar su ta wuce da su ba.
To ga wani dattijo da yake a kufule. Ranka ya daɗe, barka dai.
Gani fa, gani.
Kamar da alama kana daga cikin fasinjoji waɗanda ke fatan samun abin hawa.
Gani ma kuwa?
Wannan lamari ya shafe ka.
Aha.
Kamar yaya ya shafe ka?
Ca ta kai.
To kaɗan kenan cikin irin yadda wasu da dama suke wato ransu a ɓace kan yadda al'amuransu na yau da kullum suka daƙile sakamakon wannan mataki. Ko da yake ita gwamnatin ko kuma masu ruwa da tsaki kan wannan sha'ani na doka na da wasu dalilai da suka riƙa da ke ganin wato shine daidai ɗaukar irin matakin. Mu je ga ragowar ɓangarori.
Babu wanda zai gama. Yawa gara ku ta ɗauka.
Ga wani yallaɓai ya taho da 'yan makarantarsa shi ma.
Sun daɗe suna neman.
To masu bibiyar mu a wannan kafa, wato shafi na Facebook na Premier Radio, kuna dai tare da Premier Radio a 104 wato da 2.7 FM. Tun daga can shatale-tale har zuwa abin da ya taho wannan hanya, duka fasinjoji ne da ke neman samun abin hawa. Mu yi gaba kaɗan mu ga tazarar da suka ba juna. Za a iya cewa akwai waɗanda ma har wato tallafi sukan nema na masu babura domin a rage musu hanya. Kuma saɓanin yadda wannan hanya ta yi shura wajen samun a daidaita sahu ko kuma zirga-zirgarsa, inda dubbai a rana ke dabdala, yanzu ku duba yadda titin ya zama shar, babu kala ta wato ruwan ɗorawa wadda ita ce ta daidaita sahu.
Kasuwa Rimin Gado. Kasuwa, kasuwa.
Malam, kai ne ɗan jarida? Ina son magana ne, malam.
To ga wata hajiya nan kamar yadda ta zo a fusace tana neman yin magana.
A fusace.
Fara faɗa mana sunan ki.
Ni suna na Safiya, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji. Mu yau mu iyaye mata mu aka ta gayyara aka wulaƙanta saboda da kuɗin mu, ba kuɗin mu ba, amma kuma alfarma annabi abin da aka yi mana mun bawa lillahi, shi zai mana sakamako.
Idan na fahimta, wannan matsala ta rashin bisa wannan doka kamar ta shafi al'amuran ki ne da kullum.
Wallahi saboda aikin zumunci na fitowa, gashi da kafa na yo tafiya.
Tun daga ina?
Tun daga Ɗorayi na zo na sauka a nan. Zan tafi Ƙofar Dawanau, babu hanyar da zan je. Ai bai dace a yi mana haka ba a matsayin mu na iyaye mata, kuma mu ake ƙoƙarin mu a karamta mu.
Amma tsari
Yanzu lift zan tara. Zan kuma koma in gaya miji na lift na tara. Dole saboda 'yata kan rana ta tsirge mata. Mu ba a ba mu shinkafa ba, mu ba a ba mu kuɗi ba, mu ba a ba mu magani. Mun yi Maganin sauro, zazzaɓin cizon sauro ba, ba ɗaya da aka yi mana. To don haka mu ba mu ga komai ba.
To dai wannan ra'ayi kenan ko kuma korafi na ɗaya daga cikin waɗanda wannan lamari ya shafa, kuma kamar yadda kuke gani ba ita kaɗai ba ce ba da tsarin ya shafa. Kamar yadda muka yi bayani a baya, ya haɗar da wato ɗalibai, 'yan kasuwa da su kansu waɗanda aka haramta wa biyowa wannan tituna, wanda sukan tara maƙudan kuɗaɗe ta hanyar fasinjoji da sukan samu a hanyar.
Ake faɗa kake yi.
To ga dukkan alama ga wani dattijo da muke tare da shi a yanzu, kuma na ga fayil still a hannu. Watakila hanyar ofis aka nufa, kuma yaya abin yake?
Eh, to alhamdulillah, tunda na samu wannan damar.
Mu fara wai da jin suna.
Suna na Ashiru Jibrin Bakin Su.
Na'am. To ga ka anan, daga ina kuma zuwa ina?
Eh, to daga makaranta nake. Ina karantarwa a yanzu haka, makaranta guda ce a hannuna.
Na'am.
Primary.
Kenan
Daga makarantar nake, kuma yanayin canjin hanya da kuma yanayin doka da gwamnati ta yi na takaita zirga-zirga a wasu tituna wanda ni ya shafi hanya ta. A gaskiya ya sanya ga yarinya ta ma zamanto da ita suke fuskantar matsala tun da kafa
Tun daga ina kuka taho a ƙafa?
A yanzu haka nan daga wannan, daga hanyar Janguza ne, hanyar Janguza, tunda sun ce dokar ta shafi kuma towa
Al'udu zuwa Gwarzo.
Zuwa Gwarzo.
Ko kuma daga Janguza kuke?
Eh, daga Janguza, kaga hanyar ce da doka ta shafa.
Ma'ana daga can kuka fito zuwa nan?
Daga can muka fito.
Ta ina? A kan me ma'ana?
A ƙasa muka fito.
A ƙafa tun daga can Janguza?
Gaskiyar magana.
Zuwa nan a ƙafa?
Gaskiyar magana.
Tare da
Gaskiyar magana, tun da ya ɗauka ta ne. A yarinya ta ce, ka tambaye ta, wayar ta ne.
Kuma Kamar minti nawa kuka shafe a hanya daga Janguza?
Kamar ringa a hankali. A ni Ban iya yin lissafi. Gaskiya ban iya lissafa.
To yanzu ga ka dai ka zo kana ƙoƙarin komawa ne.
Gaskiya ne.
Ka ɗau minti nawa a nan?
A nan na ɗau minti 17. Don na fi minti 17.
Tun tsayawa ka ba mota ɗaya daga ciki wanda ta zo ta gifta irin korayen da aka fito da su don musanya a
Ita ni da tsayuwa ta a nan, gaskiyar magana ban gani. Ban gani ba, inda cewa dai an ba dama a yi. To, abin da aka tambaye kuma shi zan faɗa. Kuma ba gaskiya ba, ba ƙari ne ba rage ne ba. Ina kuma fatan an ba ni wata dama zan dan jawo hankali ko kuma a shawarce. Maimakon in an ban dama, maimakon a yanke zirga-zirga ta masu ɗan sahu. A doka wajibi ne a bita. In har ba tashin hankali ne ke faruwa ba a ɓangaren su ɗan adaidaita sahu, to ina shawartar hukuma da a taimaka a ba da dama ci gaba da aiki, domin shi kansa aiki Ai zai ba gwamnati nutsuwa domin talakanta suna da abin yi. In ku aka datse, na san jama'a za su kan damu. Su talakawan da masu buƙatar. Assalamu alaikum.
To mun gode ƙwarai da gaske. Muna godiya da tijo Ashiru Jibrin Bakin Zuwa, wanda malami ne da ke koyarwa a cikin ɗaya daga cikin makarantu, ba mu jima makarantar ba.
Al-Hidaya.
Albidaya. Kamar yadda kuka ji, ya yi ƙarin bayani kan yadda ya tako takakkiya tun daga wato Janguza zuwa wannan shatale-tale na Tal'udu, wanda kuma daga wannan shatale-tale na Tal'udu zuwa wato garin Gwarzo wannan doka ta shafa. Ɗaya daga cikin tituna kenan da gwamnatin Kano ta bayyana tabbatuwar dokar haramcin bin a daidaita sahu ta nan, wadda ɗayar kuma ta shafi wato titin daga Ahmadu Bello kenan kan Mundubawa zuwa abin da ya Gezawa. Bari mu je gaba kenan domin ganin irin wainar da ake toyawa kafin mu yi sallama da ku zuwa ƙarasawa Jami'ar Bayero, inda muke kyautata san za a iya samun ɗalibai da watakila wannan lamari ya shafa na abin da ya shafi zirga-zirgar ababen hawa. Ga ɗalibai nan dai ƙanana ana ta To nan ga wani mai kurkura da watakila ko lifti yake nan ko kuma biyan shi shi ma ake yi, amma dai ya ɗaga. To kuna dai kasancewa da shafin Facebook na Premier Radio a 202.7 FM. Kaɗan kenan kan yadda take wakana a ɗaya daga cikin cibiyoyi ko kuma tituna biyu da zuwa yanzu gwamnatin Kano ta sanar na ɗaukar matakin haramta bin a daidaita sahu. Daga ciki na manufofi da ta bayyana sun haɗar da ƙoƙarin samar da tsaro, haɗi ma da na tsaftace zirga-zirgar ababen hawa, wanda a wani sa'ilin akan zargi matuƙa baburan a daidaita sahu ɗin da karya dokoki da suka shafi a tuƙin, kamar tuƙin ganganci, baiwa ƙananan yara tuƙi da abubuwa makamanta waɗannan. Ina ganin yanzu za mu koma mota domin ƙarasawa Jami'ar Bayero, wadda tana tsakiya ko tsaka-tsakin, wato akan gifta ta kafin zartawa zuwa wannan gari na Gwarzo daga nan Tal'udu, inda wannan sabuwar doka ta shafa. Sai mu ƙarasa.